Al'ummar da ke kusa da inda abin ya faru sun bayyana cewa an zubar da jini sosai a wannan fada, wanda aka yi kiyasin ba a taba ganin irinsa ba tsakanin ƙungiyoyi biyu da ba sa ga maciji da juna, wanda a baya suke haɗe ƙarƙashin shugaba guda ɗaya. To sai dai faɗan, a cewar masana, ya sake buɗe sabon shafi na gaba tsakanin ƙungiyoyin, wanda ake ganin zai iya karkatar da hankulansu daga kai hare-hare kan jami'an tsaro da fararen hula da muradai na gwamnati. Tuni dai talakawan wannan yanki suka fara murna tare da bayyana cewa Allah ne ya karɓi addu'o'insu, kamar yadda Malam Umar Dan Masani ya bayyana min.
Mu daman al'ummar arewa maso gabas, babban burinmu shine Allah kawo mana ƙarshen wannan rigima na Boko Haram da ISWAP. Kullum shine addu'o'inmu. To mu wannan rikici da suke tsakaninsu, muna ji a jikinmu, addu'o'inmu ne da Ubangiji Allah yake karɓa mana, suka ƙara karɓuwa wajen Ubangiji, wanda gashi su da kansu suna so su kawo ƙarshen kansu.
Masana tsaro da masharahanta kamar Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya sun nemi jami'an tsaron Najeriya su yi amfani da wannan damar wajen ƙara hura wutar rikici tsakanin ƙungiyoyin da kuma amfani da dabarun zamani wajen murƙushe ƙungiyoyin.
Wannan labari ne mai daɗi, kuma abin da ya kamata a yi, akan yi ɗauki advantage a yi abin da ake kira exploitation don a ƙara gurgunta sauran abin da ya rage, wato a dai shiga kawai a karkare duk wani aiki da ya rage, a ƙara karya su. Kuma wannan zai sa sojojin Najeriya ko jami'an tsaron Najeriya gwiwa su ta ƙara ƙarfi.
Shi kuma Brigadier Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya na ganin akwai buƙatar jami'an tsaron su ɗauki matakin gaggawa kafin ƙungiyoyin su fara farfadowa.
Idan ba a la'akara ba da wuri aka kai masu farmakin, wasu waɗanda suke hi ƙarhin ɗayan kaga za su ƙara ƙarfi, za su ƙara kaihi kenan, kuma sai ya kasance za su bullo da dabaru.
Amma akwai masu yin kira ga ƙungiyoyin da su koyi darasi daga wannan rikici da yake faruwa tsakanin su, su ajiye makamai su rungumi zaman lafiya. Alhaji Abubakar Gamandi ɗaya daga cikin shugabannin masu harkokin kifi ne a bakin gabar tafkin Chadi, yana cikin masu yin wannan kiran.
Abin da muke buƙata gare su dukkan ɓangarorin biyu shine su rungumi zaman lafiya da su karan kansu da kuma ƙasa gabaki ɗaya, domin ƙasan ya zauna lafiya, mu koma muna yin harkokinmu wanda muka saba a baya. Yankin sai ya zo ya ci gaba, kuma al'umma duka hankalinta ya dawo a kanta. Kuma ɓangaren hukuma su ma abin da muke ƙoƙari shine su canza tsarin da suke da shi, a yi abin da yake zai iya kawo ƙarshen wannan matsalolin da ake ciki. Dan tsarin da ake ciki a yanzu nan ya riga ya tsufa.
Ya zuwa yanzu dai hukumomin tsaro na Najeriya ba su ce komai kan wannan mummunar rikici da yake faruwa tsakanin ƙungiyoyin da ke haifar da gagarumin ƙalubalen tsaro a bakin gabar tafkin Chadi ba, inda ake sa ran za a samu ƙarin rikici tsakanin ƙungiyoyin biyu, musamman idan akwai ɓangaren da ya yanke shawarar kai farmaki na ramuwar gayya.